Bismillahir Rahmanir Rahim. Matar Kabila kashi na 11. Ga yaya Anwar shine kaɗai baki sani ba, don lokacin rasuwar mamanmu baya ƙasar nan, yana jami'a. Jami'a tana nata a ranta, tana kallon motar da suka zo da ita. Zuciyarta tana dukan shida-shida. Tab, lallai ba za ta bari wannan gayan ya kubuce mata ba. Ko da mata huɗu gare shi. Anwar kuwa duk abin da suke yi ba ma ya jin su. Waya yake da shi da mutumin da za su haɗu. Yana gamawa ya juyo yana kallon su. Nazifa ta risina ta gaishe shi tana ƙara yabawa da tsarin halittarsa. Sama-sama ya amsa da ransa ya ɓaci da kallon ƙurillan da take masa. Ya kira su Farida gefe yana kashe musu wani. Kada su kuskura su ɗauki wani sabon hali don sun ga ba sa gida. Alƙawari suka masa cewa ba za su yi ba. Sannan ya ciro 5,000 ya ba su. Ashe maganin da suke yi har Nazifa ta rinduma da gudu ta faɗa cikin gida ta faɗa wa 'yan gidansu sa Abdallah da yayansa sun zo a babbar mota. Nan da nan suka kimtsa da yake gidan baya rabo da shara dalilin sana'ar abincin da suke yi. Tana komawa waje ta tara har yana ƙoƙarin tada mota. Su Farida na ɗaga mishi hannu. Da sauri ta isa gefen shi ta kwankwasa glass ɗin na motar. Da mamaki ya buɗe yana kallon ta. Inna ce ta ce ka shigo ku gaisa tunda baka taɓa zuwa ba. Ta faɗa tana hura ƙaton hancinta alamar ta yi gudu. To kawai ya ce. Kamar ba zai je ba, amma ya fito ganin cewa mamansu ce ta masa iso. Suna gaba yana bin su a baya har suka isa gidan. A tabarmar da aka shimfiɗa masa ya zauna. Bayan sun gaisa da fara'arsa ya musu sallama ya fita. Sosai tsaftar gidan ta burge shi, ko ina tas, gashi daga uwar har yaran tsaf da su. Har bakin mota Nazifa ta raka shi, tana ɗaga masa hannu. Tsaki ya ja bayan ya daina ganinta don kwata-kwata yarinya haushi ta bashi. Nazifa irin matan nan ne ‘yan firit kamar yara amma fuskar shekarunsu a nan za ka gani. Ba ta da tsayi, ba ƙiba, sai cikar ƙirji kamar su jata a ƙasa. Round face gare ta mai ɗauke da ƙananan ido sexy. Tana da ƙaramin baki daidai misali, sai dai katon hancinta ne ya mata cikas. Tana da tsafta ga son kwalliya da ado. Don harkar su ta sayar da abinci da shiga ɗakin samari dole sai da tsafta. Kamar yadda Anwar ya musu alƙawari ranar Wednesday ya zo ɗaukar su, misalin ƙarfe 9 na safe sosai ya kaɗu da ganin Nazifa za a yi tafiyar. Ita kuwa Nazifa da wayo da dabara ta tambayi su Farida rayuwar Anwar. Kaf tarihinsa suka bata labari har da yanayin zamansa da Adama, ‘yar babbansu. Sai da ta gama jin komai ta samu zi don yin shawara. Shawarar ita ce, Nazifa za ta bi su Bauchi ba za ta dawo ba, sai ta samu gurbi a zuciyar Anwar. Duk da cewa ta samu mahaifiyarta da faɗin, idan kin gaji za ma ki dawo, Allah ya baki sa'a. A cikin mota tana gaba ita da Anwar, sa Abdallah na baya. Jin labarin rayuwarsa ya sa ta koyi nutsuwar dole, kunya da kuma girmama manya. A hanya shiru kake ji in banda sautin karatun Alkur'ani da yake tashi a hankali. Anwar na lura da ita, duk da bai nuna alamar hakan ba. Farko yadda ta yi diresin gwanin burgewa, les ne mai sauƙin kuɗi riga da zani a jikinta, sai hijabinta har kusan gwiwanta. Ƙamshin turarenta mai sanyin ƙamshi shi yake ta shaƙa tun da aka fara tafiyar. Tunawa ya yi rabansa da ya shaƙi ƙamshi mai sanya zuciya tun Adama tana amarya. Har aka iso magananta bai fa a ƙirga ba, nan ma da sufari da take yi. A gidansa aka fara ajiye su, Nazifa ta na ta masa godiya. Abinka da mai son girma, murmushi ya ce, ba komai. Don haushinta da yake ji, 70% ya ragu a 'yar tafiyar da suka yi. Zamanta a gidan su Anwar zama ne na takura a gurin Nazifa, don baya wace ya wace, ba ziren ɗakin samari, da barin tarbiyya. Aikin gidan kaf ta ɗauke wa mama mahaifiyar Anwar. Mama tun tana ɗari-ɗari da ita har ta daina, tana kyautata zaton Nazifa tana da hankali saɓanin yadda suke tunani. Ana kwananta 4 da zuwa ranar Sunday ta ce wa Farida ta tambaya musu mama za su je gidan Anwar. Tun daga ƙofar gidan ta raina wa matar Anwar wayo. Suna shiga suka fara cin karo da kwandon shara ya cika makil da ƙudaje na bi suna waƙoƙinsu. A yanda suka samu cikin gidan da ɗakinta ba a magana. Ga yaranta uku sai kiriniya suke yi cikin datti da alama ko wanka bata musu ba tun safe. Kyakkyawan tarba Adama ta yi musu tana kallon Nazifa kamar ta taɓa ganinta a wani guri.
Farida ne ta faɗa mata dangantakar da ke tsakaninsu. Sannan Adama ta tana ashe a Sokoto ta ganta lokacin rasuwar Hajiya Amina. Bayan sun ci abincin rana, Nazifa ta tattara inda suka ci abincin, ta gyara, daga nan ta tsiri shara da goge-goge na gidan. Ciki da waje ta bi lungu da saƙo, ta fitar da shara ta ba wa almajiri, ya kai bola. Adama kuwa tun tana ki bari Nazifa, kar in saka ki a ɗawainiya, har ta haƙura ta barta, don ta ga abin nata ba na ƙarewa ba ne. Adama ta ji daɗi ɗaci a ranta don ta tabbata Nazifa ta raina wa tsaftarta ne. Sai dai bata nuna mata a fuskar ba, don ko ba komai ta gyara mata gidanta. Bayan sallar la'asar suka yi harmar tafiya, Adama ta ce musu su bari mana zuwa anjima da yamma su tafi, tunda tsakaninsu babu nisa. Suna zaune har yamma, Anwar ya dawo kamar yadda ya saba. Don tun lokacin da ya fara kasuwanci yake dawowa da wuri. Sai dai ya yi wanka ya fice don ya tsanin ganin gidan da ƙazanta. Daga nan kuwa ba zai ƙara dawowa ba sai ƙarfe 9 na dare, wata ma har 10. Ya ci abinci, ya fita ɗakinta, ya kira ta idan yana da buƙatar ta. Daga ƙofar gida ya fara ganin sauyi, yana shiga gidan sai ya yi mutuwar tsaye. Don ya daɗe bai ga gidan shi ya yi clean haka ba. Har wani iska ne sansanya yake shigowa yana shiga jikin shi. Limshe ido ya yi ya buɗe yana jin daɗin sauyin da aka samu. Yana kyautata zaton Adamu ne ta wannan aikin, don ita ma ta gaji da zama cikin datti. Da sallama ya isa falo, ya ɗaga labule ya shiga. Nazifa ya gani tana shafawa ‘ya'yansa man shafawa, sai tsalle suke yi tana dariya. Bin falon ya yi da kallo, ya ga shi ma an gyara shi har an canza tsarin shi. Amsa sallamarsa Nazifa ta yi, tana wani sunkuyar da kai, ita mai kunya. Har ƙasa ta tsuguna ta gaishe shi, ya amsa cikin fara'a, kana ya shige ɗakinsa. Yana allaware da idanunsa da suke kai kansu ƙirjin Nazifa. Rigan da ta saka irin bishop ɗin nan ne, wanda ya sanadiyar bayyana wani sashi na ƙirjinta. Tana ganin ya shiga ta sauke ajiyar zuciya don ta ga da alama ta fara cinyo kanshi. Bayan Anwar ya yi wanka, ya fito falo ya tarar su Nazifa na yi wa Adama sallama. Tana cewa su bari sai sun ci abinci. Sallama suka mishi suka tafi. Sai anan Anwar ya kai duban shi kan Adama, yana ganin wawan diresin ɗin da ta yi. Da sauri ya ɗauke kai ya nufi ƙofar fita. Ita ma ta yi shigewar ta kicin. Washe gari da ya dawo sai ya ga gidan ba kamar jiya ba. Gidan babu shara, ba kimtsi. Kawai dai an dawo rayuwar baya. Da mamaki ya shiga rum ɗinsa, ya fito ya same ta a kicin. Me yasa yau baki share gidan ba? Ya tambaye ta. Na yi shara fa, yara ne suke ɓatawa. Ta ba shi amsa tana ɓata fuska. Jiya kuma ba su ɓata ba ko? Shiru ta yi, ya matso dab da ita ya kamo kafaɗinta, idanunsa a kanta. Jiya da na shigo gidan nan, baki san farin cikin da na shiga ba. Ganin ko ina fes-fes kamar gidan amarya. A tunanina Adamu ce ta dawo normal kamar yadda take a da. Bari in tambaye ki, don Allah gyaran da kika yi jiya, ke kanki baki ji daɗi ba? Kuma baki ga gidan yayi miki kyau ba? Sannan ki duba ki gani, yara ma ba su ɓata ba. Ko ina yana daidai inda yake. Ba za su ɓata ba, dalilin sun ga ba tarkace. Don Allah ki dawo da gidanmu kamar yadda yake da. Daga ni har ke da yaranmu za mu fi jin daɗi. Kallonta yake yi kamar wani abin tausayi. Kanta a ƙasa ta ce, Ba ni ba ce ba fa na gyara, Nazifa ce ta yi share-sharen. Tana faɗan haka ta bar kicin ɗin. Jiki a saɓule ya kama hanyar fita daga gidan. Tun daga ranar ya tabbatar wa kanshi sanin cewa Adama ba za ta taɓa canzawa ba, sai wani ikon Allah. Nazifa tana yawan ziyartar ta, kuma duk lokacin da ta je gidan sai Anwar ya gane dalilin canji da zai samu na gyare-gyare. Tsaftarta, kunyarta da hankalinta suna burge shi, sai dai har lokacin bai taɓa nuna mata ba. Suna haɗuwa a gidansu, idan ya je yana yawan ganinta tana yi wa mama aiki. Yarinyar ta shiga ran shi da yanayinta da kuma tsaftarta. Watan Nazifa 3 a gida ta yi haramar komawa gida. Don ta tabbatar wa kanta sani cewa ta shiga zuciyar Anwar. Sosai kowa ya kewarta a gidan, musamman su Farida da suka saba sosai. Anwar bai san ta tafi ba, sai da ya jera kwana 2 yana zuwa baya ganinta.
A nan yake tambayan Farida, ta ce masa ta tafi. Bayan tafiyanta da sati ɗaya, Anwar tare da Musa suna kira. Wata sabuwar namba ta kira shi. Bayan ya ɗauka, ya ji sallama da wata murya da ya sani. Amsawa ya yi, suka gaisa. A nan ya gane ko wace ce. Dama na kira ka ne mu gaisa, yaya Anwar. Nazifa ta faɗa cike da girmamawa. Kin kyauta kuwa, na gode. Ya mutan gidan naku? Lafiya lau, sun gaishe ku. Muna amsawa. Ko bai faɗa ba, ta san ya gane ta. Shi ko ya ji daɗin kiran shi da ta yi, don har ce mata ya yi, me yasa ta tafi babu sallama? Hakuri ta bashi, kana ya jaddada mata zai yi saving lambar ta ana gaisawa. Bayan sun yi hangin ne Musa ya dube shi da alamar tambaya. Anwar ya ce, yarinyar nan ne da nake baka labari, cousin ɗinsa Abdallah. Au, cewa za ka yi wannan yarinyar da take burge ka da tsaftarta. Ban san ko ina son ta ba, ko ba na son ta ba. Abin da na sani shine muddin ta shigo gidana, Adama za ta canza halayenta. Ita ma ta koyi tsafta. Cewar Anwar, ka nemi zaɓin Allah aboki. Insha Allah zan taya ka da addu'a. Musa ya faɗa yana mai dafa kafadar abokin nashi. Bayan sati 2 da haka, Anwar ya je da maganar Nazifa gurin Baba. Baba ya na'am da zancen ba tare da wani tunani ba. Don a iya zamanta a gidan, ya lura tana da nutsuwa da hankali. Bayan sati da faruwar hakan, magabatan Anwar suka tafi nema masa auren Nazifa. Ana aure saura wata ɗaya, Nazifa ta fara shaye-shayen magungunan mata da gyaran jiki. Duk inda ta ji ana sayar da wani magani haɗaɗɗe sai ta siya ta sha. Wannan kenan. Adamu tun lokacin da Anwar ya zo mata da labarin ƙarin aure da zai yi, ta rasa hankalinta da nutsuwarta. Babu abin da ya fi bakanta mata rai sai cewa Nazifa zai aura, wacce take zuwa a nan gidanta. Tana ganin sirrinta kuma ta san komai na rayuwarta. Ta sha kuka har ta gode wa Allah. Anwar kuwa idan ta ga yadda yake wani irin zumuɗi da rawar kai, sai ta ji kamar ta tunkare shi da neman takardar sakinta. Sai dai ta san ko da wasa ba zai iya ba, don abin da zai biyo baya sai ta gwammace kiɗa da karatu. An ɗaura aure ranar Juma'a, aka ɗauko amarya zuwa Bauchi, gidanta ita da Adama. Da yake Anwar ya kawar wani gidan da ya sake siya nan kusa da gidan Musa. Dalilin kuwa gidan shi na farko na zama mace ɗaya ne. Nazifa shaye-shayen magungunan da ta yi, Allah kaɗai ya sani. Wai duk akan ta burge Anwar. Tun kafin biki take ta fama da ciwon mara, ga wani wawan filin da ke damunta, kamar ta kai kanta. Duk yadda take ji na ciwon, bata daddara ba. Don ranar da aka yi buɗan kai, zai ta kawo mata wani sinadari wanda ake haɗawa da kankana da nonon raƙumi. Raba shi suka yi tare kowa gora ɗaya, suka shanye har da gyatsa. Washe gari biki ya ƙare, dangin amarya suka koma da safe. Da yamma ciwon mara ya tasa Nazifa a gaba. Tun tana dorewa har ta zo tana murƙususu. Hannu dafa da mara, hawaye kuma na ta sintiri a fuskarta. Gidan shiru, 'yan biki duk an watse, Adama kuma na can ɗakinta tare da 'ya'yanta. Nazifa ganin za ta mutu ya sa ta ɗauko wayarta ta kira Anwar. Yaya Anwar, ka zo gida zan mutu. Wallahi cikina da marata. Wayyo Allah, dan Allah ka zo. Ta faɗa cikin shekar kuka. A kiɗime bar abin da yake yi, ya shigo mota ya nufi gida. Direct ɗakin Nazifa ya shiga, ya same ta a takudin ne akan gado. Tana jin shigowarsa, ta miƙe da sauri ta je ta rungume shi tana kuka. Me yasa miki Nazi? Ina yake miki ciwo? Ya faɗa a gaggauce, gaba ɗaya ya duburburce. Cikina ne da marata ke ciwo. Ta samu damar bashi amsa bayan ya zaunar da ita akan gado. Ko dai period ɗinki ne? Girgiza masa kai ta yi tana kallonsa, idanunta na zubar da hawaye. Ita kaɗai ta san yadda take ji, amma sai ta ji kunyar sanar da shi. Tambayan duniyan nan ya mata, amma ta ce ba period ba ne, ciwon mara ne. Ya ce to, su tafi asibiti, nan ma ta ce a'a, ita ba za ta je asibiti ba. Kanshi a kulle, ya fito daga ɗakin, ganin ciwon ya ɗan lafa. Waje ya fita gurin abokin shi Musa da suka taho tare. Yana fita ya ga Musa na fitowa daga nashi gidan. Rai a ɓace. Yana ganin Anwar ya nufo shi da sauri yana cewa, me ya same ta? Hala.
Wai ciwon mara ne. Kuma na tambaye ta ko period ne, ta ce a'a. To mu tafi asibiti mana. Ka fito da ita. Mu je a ga likita. Musa ya faɗa yana ƙoƙarin shiga mota. Ta ce ba za ta je asibiti ba. Na rasa gane me yake damunta. Lafiya fa take ɗazu. Anwar ya faɗa yana jingine da motar. Hannunsa ɗaya a kan ƙeyarsa. Fuskarsa kuma damuwa fal. Shiru suka yi na ‘yan mintoci, kana Musa ya dube shi da murmushi ya ce, "Idan ka sha kunun aya, wani irin ciwon mara kake fama da shi?" Da mamaki Anwar ya dube shi, kana ya ce, "Kai, anya kuwa? Ba zai zama haka ba, ka je ka tambaye ta. In abin da nake tunani ne, is better ka turo yara gidana, sai ku fara amarcinku tun yanzu." A sanye Anwar ya nufi gidansa, yana shiga ya samu Adama da ‘ya'yanta. A cikin gida sun yi cirko-cirko suna kallon ɗakin Nazifa da sautin kukanta da yake fitowa. Da sauri ya kalli Adama ya ce, "Ku je gidan Musa ke da yara, ina zuwa." Ya faɗa a gaggauce yayin da ya nufi ɗakin Nazifa da sauri. Da saurin shi ya shiga ɗakin, Nazifa ya tarar da ita a falo tana durƙushe a ƙasa. Isa gurinta ya yi, ya ɗago ta, yana shaƙar ƙamshin jikinta, wani abu na mintsikar shi. "Me kika sha?" Tambayar da ya fara mata kenan. Nazifa ta yi saurin haɗiye kukanta, ta ɗago da fuskarta tana kallon shi, zuciyarta kuma na dukan uku uku cike da firgita. Mukut ta haɗiye wani yawu mai kauri ta fara in'ina. "Wani abu kika sha ko?" Ya ƙara tambayar ta yana nazarinta. "Wallahi zi ne, zi ta bani wani abu, ni ban ma san menene ba, ashe magani ne." Ta faɗa tana kyallara fike-fiken idanunta. Magani? Yana na ta a ran shi yana kallon ƙasa. Sarai ya san mata na shan wasu magungunan wanda illolinsu sun fi amfaninsu yawa. A iya zaman da ya yi da Adama bai taɓa ganin tana shan wani abubuwa irin wannan ba. Kuma masha Allah yana jin ta yadda ya kamata. Matsalar shi da ita shine rashin tsafta. So Nazifan ma me zai hana ta? Dan ba zai so wani abu ya same ta ba. Ɗago fuskar sa yayi yana kallon Nazifa. Da ta haɗa gumi, ita ma shi ɗin take kallo. "So mene maganin cutar take?" Ya faɗa yana murmushi. Sadda kai ta yi ƙasa cike da jin nauyin shi, tana murza yatsun ƙafanta a tiles ɗin falon. Duk da ta saba aron gama da maza, ba ta taɓa ganin wanda take jin kunya kuma take ganin kwarjini ba irin Anwar. Duk iya shegantakanta da feleƙenta yau babu shi. Daga ita har shi, abin da suke ji a jikinsu, lokacin zai yi wuyar fassarawa. Ɗaga ta yi tak kamar bebi ya ce, "Akwai magani a ɗaki, mu je in baki." Adama tun da ta ga Anwar ya shige ɗakin Nazifa, ta je ‘ya'yanta suka fice daga gidan. Don kanta ya kulle. To menene yasa zai ce su bar gidan? Ko dai aljanu Nazifa take da shi? A waje suka tarar da Musa yana jiran Anwar. Ganin Adama da yara yasa ya sha jinin jikin shi. Gyara tsayuwarsa ya yi, suka gaisa ta ce, "Surayya tana ciki?" Ya ce, "Eh." A tsakar gida suka tarar da Surayya da wata mata zaune a kan tabarma suna duba waɗansu ‘yan kunne. Zama suka yi ita da yaranta suka gaisa. Surayya na tsokanarta wai uwar gida. Ke mata ki tana hanya. Adama ta mayar mata da tsokana, tana murmushi. Ni? Ai na fi ƙarfin Amina kishiya. Wallahi kin ga daga ni da Musa mutuka raba ne, takalmin kaza. Sannan ba yaji, ba saki, ba kishiya. Wannan alƙawari ne. Surayya ta faɗa cike da jin kai da izza. Murmushi kawai Adama ta yi, tana kallon ‘yan kunnen ko za ta ɗaukawa. Sinana. Ya na ganki iwar haka, ina amaryar take zaki bar ta ita kaɗai? Surayya ta tambaya da mamaki a fuskarta. Mai gidan ne ya ce mu shigo nan, yana gabata da lafiya ne. Salati Surayya ta saka tana tafa hannu. Ki je mani wani salon sabon iskanci, cin mutunci da rainin wayo, Maman Jalo.
Surayya ta ce tana kallon matar baki a buɗe. Ni kun kulle mini kai, ban gane inda maganan taku ta dosa ba, in ji Maman Jalo. Tana kallon Surayya da Adama cike da son jin yadda maganan take. Surayya ta dubi Sinana da suka zuba musu ido suna kallon labbansu da jin duk abin da suke faɗa, ta ce, Nana, ki ja ƙannanki ku shiga falo, akwai tashar katin ki mayar muku can. Ba musu yaran suka tashi suka tafi falo, har da Imam da bai san me ake cewa ba. Kawai dai ya biya yin nashi. Surayya ce ta fara magana. In faɗa miki Maman Jalo, ita ce matar abokin shi, Anwar, da nake baki labari za a yi wa kishiya. To yau an watse, shine dan jarababbin suka kasa haƙuri suka ce ta zo nan, ita da 'ya'yan, don kar ta takura musu. Kwal da ido Adama ta yi, don ba ta taɓa tsammanin labarin haka yake ba. In banda yanzu da Surayya ta faɗa mata. Ni fa na ɗauka aljanu gare ta. To masu sauraro, a nan za mu dakata a kashi na 11, sai mun ƙara haɗuwa da ku a kashi na 12 domin jin yacce ta kaya. Kar ku manta ku yi mana subscribe, kana ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a kowane lokaci. Idan kuma ka yi mana subscribe to kana tare da mu, ka yi mana liking, share da kuma comment. Hasken Zamani TV, mun gode.